Hakikanin gaskiya, rashin zuwa mai girma Atiku Abubakar jihar Adamawa ba shi da wata nasaba da wata takun saƙa, saboda in ka dubi a waziri ya girmi ya faɗa da abin da ya shafi wani gwamna wanda na farko kamar ɗan cikinsa yake, wanda shi kusan ya kawo shi kujera. Ba shi da wata nasaba da a ce wai bai zo ya yi sallar idi saboda shi ko wani abu ba. Yanayi koyaushe yakan zo da waziri zai iya sallah Adama kuma zai iya kasancewa ya sallah a wani waje. Wannan duk ba wani abu ba ne da zaka ce da wani dalili. Ai ko wata ɗaya ba a yi ba ya shigo jihar Adamawa kuma ya zo ya fita. Wannan ba dalili ba ne da za a dinga haɗa cewa ko akwai abin da ya shafi alaƙa ne da shi gwamnan jihar Adamawa Fintiri, wanda ai a wannan ɗin ma za ka ga shi kansa Lamidan Adama za a ga ba a gan shi a wajen sallar idi ba. To kaga wannan wani abu ne da ya shafi yin abu, amma bai shafi wata alaƙa a ce ko wani tsamin siyasa ba, saboda waccan sallar ai mai girma Atiku Abubakar ya zo ya yi sallah kuma ya zo ya tafi.
To amma
Kaga dan bai yanzu ba za ta zama wani abin tambaya ba.
Wasu za su yi mamaki cewar watakila ko matakin da ya ɗauka tun a baya na rushe duk mukaman sarakunan gargajiya na jihar yana da alaka da ba a gashi Lamidan Adama da kuma Wazirin Adamawa sun je wajen wannan tarurruka da aka yi na sallah ba.
To ai shi dai yanzu akan waziri zan magana. Rashin zuwan waziri ba shi da alaka da wani abu ko wani rikici na siyasa. Yanayi ne ya sa ya yi sallah Abuja, kuma ba wai shi zai sa a ce wai saboda wannan ba, saboda in ka dubi jihar Adamawa, duk wanda yake fito ya tashi ya kwana, ina so in tabbatar ma kowaye shi a yanzu waziri yana ɗaya daga cikin wanda jigo ne a shi, kuma jihar Adamawa tarihin ta ba zai taɓa ƙarewa ba, dole sai ka rubuta mai girma Atiku Abubakar. Amma rashin zuwansa ba za ka haɗa shi da wani abu ba, kawai yanayi ne na lokaci, kuma rai da ɗan adam dole wani lokacin zai iya samun sauyi, bai samu ya zo ba, amma ba za ka ce ga
Ganin cewar Atiku Abubakar din ya fita daga dukkanin abin da ya shafi shi gwamnan Adamawa din Fintiri, wasu ma suna ganin duk wani abu da ya shafi harkar siyasa a jam'iyyance da makamantansu ba a ganin shi Fintiri yana shiga harkokin da ya shafi Atiku, sannan ba a ganin shi Alhaji Atiku Abubakar yana shiga harkokin shi Fintiri. Ba ka gani yana ɗaya daga cikin dalilan da ake gani jan zaren ya yi tsamarin da watakila a shekarar 2027 za a fafata tsakanin su?
To wannan zancen fafatawa lokaci zai yi a da za mu yi magana da ku, kuma lokaci da shi ku kanku da mutanen Najeriya za ku ga abubuwan da za su faru. Ni dai na san cewa yanayin da ƙasar take ciki, babba abin da yake damun mai girma Atiku Abubakar yanzu ba lissafin wani ko jiha guda ɗaya ba ce. Babba abin da yake damun mai girma Atiku Abubakar, Najeriya gaba ɗaya, da halin da 'yan ƙasa suke ciki na wannan talauci da aka jefa mutane, da rashin tsaro da gwamnatin Tinubu ta ƙara nanata wa 'yan Najeriya, da wannan matsin rayuwar, shine babban abin da yake damun mai girma Atiku Abubakar. Kuma wannan abubuwa ne da yawa da yake a gabansu wanda ake ƙoƙarin yadda za a zo a samu tafiya ta haɗin kai da 'yan Najeriya, yadda za su zo a samo wa Najeriya mafita. In ban da wannan, ba wani abu da yake a gaban mai girma Atiku Abubakar, ba kuma abin da ya sa a gaba sai sabgar talaka, kuma babu abin da zai yi sai abin da ya shafi talaka. Don haka wannan ina mai tabbatar ma cewa wani abu da zai faru, a ɗan jira lokaci, mutane za su tabbatar, za kuma su gan shi a bayyane. Saboda mu ina mai tabbatar ma tsarin da mai girma Atiku Abubakar yake kai, mutum ne da Allah ya bashi zuciyarsa mai kyau, kuma baya nufin kowa da shari. Kuma duk abin da kaga waziri ya dage, abin da talaka zai amfana ne, ya taimaki talaka, ya samu yanci. Wannan ita ce kawai magana.